أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ƙwallon ƙafa. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 296, babul kafi, babu da yake magana akan harfin kafi, yake cewa mafarkin ƙwallon ƙafa yana nuna husuma ne akan abin duniya, wanda za a gani wasu suna jefa ma wasu, wasu kuma suna neman ta, wasu sun kakkaɓe ta. Ma'ana, in ka ga yadda ake yin bal, wancan ya tura ma wancan, wancan ya tura ma wancan, haka kuɗi suke yawo, wancan ya ba wancan kuɗi, wancan ya ba wancan kuɗi. Suke cewa to husuma ne akan duniya. Wasu suka ce a wata tafiya ce za a yi, ko kuma a ƙaura ne daga wani wuri zuwa wani wuri. Idan ya zamanto mutum ya yi mafarkin yana ƙwallon ƙafa da kansa, to lallai akwai husuma da za ta same shi, kuma cikin wannan husuma ɗin sai dai a yi addu'a. Wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.